Duk lokacin da ka samu kai wani aiki na ibada, ka samu nasara akan shedan. Duk lokacin da ka saba ma Allah, shedan ya samu nasara akan ka. Ashe kaga yaƙin kullun ta yi aiki. Wata rana akan ka, wata rana kuma gare ka. Kuma inda ake cewa yawmun alayk, yawmun laka wa yawmun alayk. Yanzu nan da kai sauko ka zo masallaci, ka samu nasara akan shedan. Akwai waɗanda sun kasa samun wannan nasara. Wani bawan Allah yake ce min ya gwada yadda zai yi riƙa tahowa masallaci tun da wuri kamar yadda waɗansu suke, ya ce wallahi tsawon wata guda amma ya kasa. Don haka ya bari. Ma'ana shi ya samu nasara a kansa. Amma wani ya samu nasara a kan shi tun daga Alhamis yake tunanin gobe Juma'a zan yi sabko da wurin ya samu masallacin samu sahun gaba. Wannan har ya zamanto al'ada gare Allah ya soyanta masa wannan, ya jarrabi wannan, ya sa wannan matsayin jaraba a zuciyarsa. In bai hakan ba, baya jin daɗi. Kamar yadda wani bawan Allah yake magana da shi, yake cewa dan Allah akwai wani azumi wanda ba na Annabi Dawud ba? Azumin Annabi Dawud ya yi yau yayi azumi, gobe ya ci abinci, jibi ya azumi, gata ya ci abinci, haka rayuwarsa take. Sai aka ce mai babu. Me yasa kai wannan tambaya? Yace saboda da yana azumi kwana 3 a kowane wata, sai ya ga yayi ƙarhin hakan, sai ya riƙa azumin Litinin da Alhamis. Sai ya ga yafi ƙarhi da nishaɗi wajen yin hakan, yanzu sai ya fara azumin Annabi Dawud. To shi yanzu abin da yake tambaya, in ma za a bashi dama kullun ya ci gaba da azumi, wallahi zai iya. Kaga Allah ya taimake shi a wannan babin, yayi ƙarhin shedan. Kai ko wata kila duk da azumin ranar Arfa ko ranar Ashura sai buwaye, saboda shedan ya samu sa'a a kanka ta wannan ɓangaren. To duk a haka za ka yi nazarin abubuwa. Don haka malam ya ce ka kalli kanka, ka ga yadda sojojin nan sun ka haɗu, kai da rundunar da kake tare da ita ta imaninka da takawa, da kuma shedan da rundunar da yake tare da su na aljannu da wasu mutane. Kuma ana nan ana wannan faɗa. Wata rana ka samu nasara akan shedan, wata rana shedan ya samu nasara akan ka.